Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Harin da aka kai ƙasar Kuwait a matsayin martanin harin da Amurka ta kai kan jirgin dakon man fetur na Iran. Har-haren na Iran da jirage marasa matuƙa sun lalata wani ɓangare na babban filin jiragen saman Kuwait, inda mutum guda ya hallaka kana wasu fiye da 60 suka jikkata. Ita dai Iran tana ƙarfafa martani kan ƙaddarorin Amurka da ke yankin Gabas ta Tsakiya, abin da ke ritsawa da ƙasashen da suka baiwa Amurka masauki. Wannan kuwa tun bayan da ƙasashen Amurka da Isra'ila suka kaddamar da farmaki kan ƙasar ta Iran a ƙarshen watan Fabrairun wannan shekaran, abin da ya haifar da yaƙi tsakanin ɓangarorin biyu. Kuma yanzu duk da batun da ake yi na tsagaita wuta, ana ci gaba da samun tashe-tashen hankula da hare-hare tsakanin Amurka da Iran. A wani ɓangaren, ƙungiyar Hezbollah da ke Lebanon ta yi barazanan kai hare-hare biranen Tel Aviv da Haifa na Isra'ila domin mayar da martani kan hare-haren Isra'ila a kudancin birnin Beirut, fadar gwamnatin ƙasar ta Lebanon. Wannan gargaɗi na zuwa lokacin da Firaminista Benjamin Netanyahu na Isra'ila yake cewa dakarunsa za su kai hare-hare birnin Beirut muddin ƙungiyar Hezbollah mai alaƙa da Iran bata daina kai hare-hare kan Isra'ila ba. Wani harin jirage marasa matuƙi da Isra'ila ta kai ya hallaka mutane shida a kudancin Lebanon da kuma kudancin birnin Beirut, fadar gwamnatin ƙasar. Lamura suna ƙara dagulewa tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hezbollah duk da shiga tsakanin ɓangarorin biyu da ƙasar Amurka ta yi. Hukumar Tarayyar Turai a wannan Laraba ta bayyana sabon matakin ganin ƙara kuɗin zuba jari daga cikin kasafin kuɗi saboda matsalolin tattalin arziki da ƙasashen ƙungiyar suke fuskanta mai nasaba da makamashi sakamakon yaƙin da ke faruwa a yankin Gabas ta Tsakiya. Ƙarƙashin shirin za a ƙara bayar da damar cin bashi domin bunƙasa makamashin da ake sabuntawa. Kwamishinar hukumar mai kula da tattalin arziki Valdis Dombrovskis ya tabbatar da haka. Tun shekara ta 2022 ƙasashen Turai suke cikin matsalolin makamashi bayan kutsen da Rasha ta kaddamar kan ƙasar Ukraine, abin da ya haifar da yaƙi tsakanin ɓangarorin biyu. Kuma ƙasar ta Rasha tana da tasiri wajen samar da makamashi a Turai. Sannan lamarin ya ƙara dagulewa sakamakon yaƙin da ƙasashen Amurka da Isra'ila suka kaddamar kan ƙasar Iran a ƙarshen watan Fabrairun da ya gabata, lamarin da ya rikita Gabas ta Tsakiya da rufe mashigar ruwan Hormuz mai tasiri wajen fitar da kaso 1/5 na man fetur da duniya ke buƙata da Iran ta yi a matsayin martani game da hare-haren da aka kaddamar kanta. Ana sauraron labaran daga nan sashen Hausa na DW. A wannan Laraba hukumomin ƙasar Bangladesh sun ɗauki matakin ƙara kuɗin makamashin wutar lantarki a ƙasar da kaso 16 cikin 100 domin rage matsin lambar tattalin arziki da gwamnati ke fuskanta sakamakon yaƙin da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya, wanda ya haifar da matsalolin makamashi a duniya baki ɗaya. Ita dai ƙasar mai mutane kimanin miliyan 170 kusan kacaukan ta dogara kan makamashin da ke fitowa daga ƙasashen ƙetare. Hukumar kula da hasken lantarki ta ƙasar ta ce matakin ya zama dole saboda tashin farashin man fetur sakamakon yaƙin Gabas ta Tsakiya da rufe mashigar ruwan Hormuz da Iran ta yi bayan hare-haren da ƙasashen Isra'ila da Amurka suka kaddamar kanta. Yanzu haka ƙasar ta Bangladesh tana neman rancen kuɗi kimanin dalar Amurka miliyan 2,000 daga hukumomin kuɗi na duniya domin rage raɗaɗin makamashi da ake fuskanta a ƙasar. A wannan Laraba, hukumomin India sun tabbatar da cewa kimanin mutane 21 suka hallaka sakamakon gobara da ta tashi a wani bene da ke birnin New Delhi, fadar gwamnatin ƙasar. Ma'aikatan agaji sun ceto fiye da mutane 40 waɗanda aka garzaya da su zuwa asibiti mafi kusa. 'Yan sanda sun ce akwai baƙi 'yan ƙasashen ƙetare daga yankin Asia da kuma Afirka da wannan ibtila'in gobara ta ritsa da su. Tuni hukumomin India suka kaddamar da binciken sanin abin da ya haifar da wannan gobara. Masu sauraro, gaba ɗaya da aka muka kawo ƙarshen labaran daga nan sashen Hausa na DW. Mu sake komawa gare ki, Fauziya Dauda.
Ta gaida Suleiman Babayo da ya fassara ya kuma.
To a harkokin namu na yanzu za a ji cewa manoma a jihohin Zamfara da Katsina da ke Najeriya na kokawa kan matsalar tsaro yayin da ruwan sama ya fara sauka na yanayin damuna. Muna tafa da shirye-shiryen darasin rayuwa da abu namu da kuma ra'ayin matasa, amma mu ɗauko tushen rahotannin daga Nijar. A wannan Larabar ce ake sa ran shugaban mulkin sojin Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani, zai fara aiki, wato ziyarar aiki a birnin Ankara na ƙasar Turkiyya domin amsa goron gayyatar takwaransa Recep Tayyip Erdogan. Wannan dai shine karo na farko da shugaban mulkin sojin ƙasar ke ziyara a wata ƙasa a wajen nahiyar Afirka tun bayan kama iko da Nijar a shekarar 2023. Wakilinmu na jihar Tawa, Isu Mamman, ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Tun daga shekara ta 2023 ya zuwa yau, shugaban ya ziyarci ƙasashen Mali, Burkina Faso, Togo da kuma a baya nan ƙasar Algeria. Sai dai a wannan karon zai ziyarci wata ƙasa ce da ke nahiyar Turai, abin da ke zaman karon farko kenan inda zai gana da takwaransa Recep Tayyip Erdogan na ƙasar Turkiya, a daidai wannan lokacin da ƙasar ke fuskantar jerin ƙalubale, ciki har da na tsaro da na tattalin arziki. Abakula Argalales, manazarci al'amuran yau da kullum da ke da zama a birnin Maastricht na ƙasar Holland, ya fassara mana ma'anar wannan ziyarar.
Ziyara ce mai muhimmanci sosai, abin da ya shafi arziki da tsaro. Ta yi ma Nijar amfani sosai bisa ga fanni na ƙarfafa hulɗa na jari hujja da tsaro. Saboda Nijar ƙasa ce wadda yake yanzu tana neman abokan hulɗa, saboda ta tsaida hulɗarta da ƙasar da ta yi renonta, ita Faransa. Dole ne ta nemi ƙasashe masu bunƙasa, masu tattalin arziki wanda za ta yi hulɗa da su. Kun san tun kama CNSP wannan mulki, Abdurrahman Tchiani a nemi shi zargin yana zamne gida bai hita.
To a yanayin da ake ciki dai a yanzu, ƙasar ta Turkiya na daga cikin masu ƙarfin ƙirji a fannin tsaro, wanda kuma ake ganin kan iya maye gurbin ƙasar Faransa da sojojin IOS suka juyawa baya, a cewar Munkaila Amadu, mai sharhi kan al'amuran tsaro.
Kenan ga yau ƙasar Turkiya ba ƙasa irin hulɗar take da sauran ƙasashen Afirka da sauran ƙasashen lahiyar Turai. Yau duk abubuwan da ake amfani da su bisa ga harkar yaƙi, bisa ga harkar wani formation militaire, yau ƙasar Turkiya ta zamo abin da ake ce ma madubi. Yau aka ɗauka bisa ga harkar security, aka ɗauka bisa ga harkar noma, aka ɗauka bisa ga harkar kasuwanci da duka wasu harkar masana'antun nan zamani, za ta taimaka ma ƙasar Nijar sosai.
So tari dai a ciki da wajen ƙasar masu adawa da mulkin sojojin ke zargin shugaban ƙasar da kasa huta waje. To amma ga Malam Albizo, mashawarci a fadar shugaban ƙasar, ya ce wannan magana ce kawai ta hasada.
Hitar da ya daga Yamai ya shiga lungu da sako inda ya tai ƙasa tare da ni ake. Akwai wurin da ni dai ni ce ma ni wallahi wani wuri tsoro na kai. Su akwai inda in mun ka tai ga security, wallahi in ya ga wani ɗan ruga ko zango sai ya riga security na sabkowa.
Sai dai ga Sanu Muhammadu ya ce su a yanzu.